Aka wayi gari tu'badul asnamu min dunillah, aka koma bautan gumaka saɓanin wa? Sabanin Allah madaukakin sarki jalla wa ala. Hatta ja al-islam, ana haka sai Allah madaukakin sarki ya turo musulunci. Wa bu'isal hadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aka turo manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, nuran, ya zo da shiriya da haske lil alamin, ga mutanen duniya baki ɗaya. Fa qama bi tatahir baitil haram min al asnam. Abinda manzo Allah shine sai ya zo ya tsarkake wato ainihin cikin Makka da cikin Kaaba daga wayannan munanan gumaka. Wa bi'isa saraya li hadamil buyut, ya tura wayannan wasu tawaga na mayaƙa, ya tura su zuwa ga su tafi zo domin rusa wayannan gumaka. Fa ba'asa Khalid bin Walid, ya tura Khalid bin Walid allati wato ainihin li hadimi sanami Uzza, shine wanda ya je ya rusa gunkin Uzza. Wa huwa tagutul a'zam lada Quraish bi mantiqati Nakhla, ita ce gunki mafi girma wacce Quraishawa suke bautanta a garin wato ainihin Nakhla. Sannan wa ba'asa Sa'ad bin Zaid, ya tura Sa'ad bin Zaid li hadimi sanami Manata, shine wanda ya je ya rusa gunkin Manata allati kanat ala sahil al-bahr al-ahmar, wacce take can jikin wato ainihin al-bahr al-ahmar. Wa ba'asa Amr ibn As ila sanami Suwa'a, saboda haka sai ya tura wato ainihin Amr ibn al-As ya tafi ya je rusa gunkin Suwa'a allati ta'buduhu qabilatu Huzail, wanda kabilan Huzail suke bautansa. Fa hudimat jami'a, dukkanin su aka rusa su, aka girbe su. Shi yasa muke addu'a Allah ya kawo gwamna mai tauhidi a jihar Bauchi, wanda zai sa a ciro wannan tsohon a mai da shi magabatan musulmi. Yawa, in kai haka ka dace da sunna, in kai haka ka dace da sunna. Sai Allah ya tsarkake jihar Bauchi daga bautan me? Daga bautan hubbare. Shine wa qad bayyana an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya bayyana masiru Amr ibn Luhai wa su'i aqibatihi, ya bayyana makomar Amr ibn Luhai da kuma inda zai samu kansa a ciki, ta hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi hadisin Abu Hurairah da ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: "Ra'aitu Amr ibn Luhai al-Khuzai yajru am'a'ahu fi an-nar." Yace na ga Amr ibn Huzai, Allah ya nitsa shi a wuta yana gasuwa, ga kuma hanjinsa yana jan hanjin cikinsa cikin wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka malam, ka dasa alkhairi, ka aikata alkhairi, ka zamo mai yada alkhairi a cikin anguwanku, ka zamo mai yada alkhairi a cikin jahanku, ka bar abin da zaka bar baya mai kyau, ka bar abin da zaka bar baya ta gari, ka bar abin da zaka bar baya mai albarka, ka bar abin da zaka bar baya jaruma ba lusara ba. Ina ba ta an gane wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A taƙaice wannan shine abin da malamai suka kawo. Ibn Kasir rahimahullah a cikin tafsirinsa na tafsirul Qur'an al-Azim ƙarƙashin suratul An'am yana faɗa, yace wannan ayan, "Faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban liyudilla an-nas bighairi ilmin inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin", yace anna awwala man dakhala fi hadhihi al-aya Amr ibn Luhay al-Khuzai. Yace mutum na farko da zai fara shiga wannan aya shine waye? Amr ibn Luhay al-Khuzai. Yace saboda yana cikin tsinannun da Allah ya tsine musu albarka saboda sharrin da ya kawo cikin Makka. Ina fata an gane. Saboda haka ka aikata alkhairi, ka bar abin da zaka bar baya mai alkhairi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan shine Amr ibn Luhay al-Khuzai. Fa gayyara dina Ibrahim, mu koma cikin littafin kenan. Yace fa gayyara dina Ibrahim, sai ya zo ya juya addinin Annabi Ibrahim, wa jalaba asnama ila ardil arab, ya ɗauko gumaka kamar da muka bada labari zuwa ina? Zuwa ƙasashen Larabawa, wa ila ardil Hijaz, da kuma Hijaz bi sifatin khassa, a keɓance. Fa ubidat min dunillah, aka koma ana bautan su sabanin Allah. Wantashara shirku fi hadhihi albilad almuqaddasa, sai gashi shirka ya yadu a cikin wannan garuruwa wanda suke tsaftatacce, gari wanda yake tsarkakakke, wa ma jawaraha, da kuma abin da yake maƙwabtaka da ita, duk sanadin wa? Sharrin Amr ibn Luhai al-Khuzai. Ila an ba'asa Allahu nabiyahu Muhammad khataman nabiyyin sallallahu alaihi wa sallam, har zuwa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah ya turo shi da annabci a matsayin shi na ƙarshen annabawa, daga kansa ba annabi.
Fada'a an-nasa ila tauhid, saboda haka manzon Allah sai ya kira mutane zuwa ga kadaitakan Allah shi ɗaya. Wattiba'i millati Ibrahim, wattiba'i millati Ibrahim, ko mutane su bi hanyar Annabi Ibrahim. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, manzon Allah yayi jihadi mafi kyawun jihadi, aka tozarta shi, aka wulaƙanta shi, aka ci mutuncinsa, aka ɗauko wato ainihin mahaifar raƙumi aka sa masa, amma duk da haka ne manzo Allah sallallahu bai fasa ba, bai fasa ba. To wannan shine kira zuwa ga tauhidi. Hatta adat aqidatu tauhid, har sai da aqidan tauhidi ya dawo cip cip. Wa millatu Ibrahim, millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim ya dawo. Wa kasara al-asnam, manzon Allah ya karya gumakan nan. Wa akmala Allah bihi din, Allah ya cika addini da shi. Wa atamma bihi ni'ma ala alamin, Allah ya cika ni'imansa wa bayi. Wa sarat ala nahjihi al-qurun al-mufaddala, wa'an wannan tafiyar a kansa ne ƙarni masu falala wanda manzon Allah ya yi umur ya faɗi khairun nasi karni akan su, akai suka rayu. Min sadri hazil umma na fa'oni fil qurun al mutaakhira, a ƙarni sancuwa da lakca baya gyara mutane. Ke saukarwa yana yin bayanin Qur'anin da abin da ke sabon al'amari, ba lakcoci ya dinga tafiya jaha jaha yana yi ba, sanya littafi yayi. Shi yasa muke cewa malaman ƙungiya su koma kan littafi, a koma kan littafi. Ku ɗauki littafi maimakon yawo da ake aje can garin, aje nan garin, aje nan garin. Sanya littafi a masallacin ka karantar da mutane. Mutane a karantar da su tauhidi, a karantar da su aqida, a karantar da su fiqhu, ina ba ta an gane, a karantar da su Qur'ani. To sai jama'a sai a canja jili da kwakwalen jama'a gaba ɗaya. Amma wallahi lacca kadai, wallahi lacca ba zai gyara mutane ba. Ina fata an gane. Shi yasa falwailu kullal waili, fitinan ta kai inda ta kai, a wayi gari ɗalibin ilimi ne kai, shekara 7, shekara 6 kana zuwa majalisi, amma baka taɓa mallakan littafi ba. Ta ya za a yi kai karatu? Ana karatu ba littafi ne? Jagwab kenan, sharka kana ruwa. Ina littafinka? Ina littafinka? Ɗalibin ilimi da littafi aka san shi. Kar ka zamo ɗan amin, kar ka zamo ɗan na'am. To ai ka ji yawa shine kullum yawa, sai dai ka zauna a gaba kawai ana magana ka ce na'am. Yawa, to kai a na'am zaka kare, baka addu'ar Allah ya sa ka iya budewa ka karanta. Ga abin da manzo Allah yake faɗa: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah bihi tariqan. A wannan zamanin baka da uzuri in baka nemi ilimi ba, baka da uzuri ko kaɗan. Kana zaune da safe kafin ka fita kasuwanka, da ka fita ƙarfe 8, wa lokaci minti 30 ko minti 40, ka sayo littafin, tafi kasuwa ka je ka nemi littafin ka saya. In Ahalari ne saya, in Akiratu Tauhid ne saya, yawa Sharhu Sunna ne saya. Ka shiga YouTube ka bincika malamin da yake karantarwa, ga malaman addinin Musulunci ratata. Ka saka littafin ka, kana zaune akan gadonka, ka sa earpiece ɗinka kana bi, a littafi ake bin karatun, ba kana jin wa'azin kana haka da kayi ba. Minti nawa ka manta wannan? A'a, ɗauki littafin ka, datan ka ya zamo na ɗaukan ilimi ne kullum. Sai ka tara ilimi mai yawa, kana zaune a ƙofar gida kuma kana zuwa ƙofar karatu a kan gadonka. Kama yau wannan ni'ima ne, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuna zamanin Allah zai mana wannan ni'iman kuma ya bar mu a haka ne? Wallahi summa la tus'aluna yawma izin anin na'im. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Ba na'am na'am ba. Yawa, ka nemi littafi, nemi littafin karatu. Ba a zama ɗalibin ilimi ba littafi. Eh, yawa, shine.
Allah ya sa mu dace. So saboda haka duk wani ilimi, duk wani hujja da ka sani, Allah ya tsayar maka da shi. Ila an fashal jahal, ka gane jahilci shi ya batar da mutanen baya. Fil qurunil mutaakhira, a ƙarni wannan wanda ya zo baya baya, wa dakhala ad-dakhilu min ad-diyanat al-ukhra, sai aka samu bakin abubuwa suka dinga shiga cikin me? Cikin addinin mu. Daga addinai na daban aka ranto wannan abubuwa aka dinga sawa. Sai ka zo ka faɗi abu na addinin Musulunci, mutum sai ga wannan abu shine baƙo a wajensa, shine baƙo a wajensa. Mutane su ɗaɗɗebo abubuwan da ba su da alaƙa da addini su a cikin addini. To me yake ja wannan? Jahilci. Fa'ada shirku, wannan sai ya sa sai mutane suka dawo da shirka. Kaga mutum wai ya je ziyara masallacin Annabi, yana shiga masallacin kawai sai su ba aka yi shi rangan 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 rangan, sai ka ji ana cewa wai ai jazaba ne, son Annabi ne. Ƙarya yake yi, fasiki kuma ke munafiki ya tashi. Yawa, a cikin soyayyen Annabi babu kaga masallacin sa kaso ba, ƙarya kake yi. Duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai Abubakar ba, duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai wa na Umar ba, duk soyayyen da kake baka kai Sa'id ibn Jubair ba, baka kai Sa'id ibn Musayyib ba. Ba su ga annabin ba amma suna zindiki kuma ke yawa. Ƙarya ce kawai da 419. Ina fata an gane. Saboda ba jazaba ba ne. Azahar ta yi ba za su yi sallah ba. Wane ne kan gaba? Ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Allah ya ce babu abin da na fi so gabawa, ba abin da na fi so gabawa irin ya zaunu akan abin da na fallanta a kansa. Allah ya fallanta maka yin sallah na asubahi, baka yi ba, amma a wajen maulidi ka kwana, baka tashi ba sai ƙarfe 10 na safe. Baka yi mene ba, baka yi asubahi ba, amma a wajen mene? A wajen maulidi ka kwana. Wanda ba shi ne sharrin da aka dasa al'umma a kansa. Jahilci ya cinye mutane, jahilci ya cinye mutane, malam. Saboda haka karantarwa shine wanda yake ɗaura mutane akan daidai. Ina fata an gane. Saboda haka ce fa da shirku, mutane suka dawo da shirkiya da yawa, ila kasirin min hazihi al-umma, a cikin wannan al'umman da yawa, bi sababi du'ati balala, sakamakon wa? Sakamakon masu da'awa batattu, masu batarwa. Wa bi sababi, wato ainihin, wa bi sababi bina'i ala al-qubur, da kuma sababin yin gine-gine akan kaburbura. Samun kaburbura a cikin gari masifa ne, bala'i ne, fitina ne. Yasa Allah ka nisanta Bauchi State da bautan kabari. Allah ka keɓo bayi. Yace mutamassilan fi ta'zimil awliya'i was salihin, wanda suna yin hakan ne wai domin girmama wa'annan waliyan da salihan bayi. Waddi'a'il mahabbati.